أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإن خفتم فرجالا وركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. الله تبارك وتعالى. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna Alhamis 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1044 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin magana sallah har yanzu, ana cikin magana auratayya sai aka shigo da maganar sallah, wanda wannan hukuk ne na tsakanin bayi da bayi da Allah ya aje. Wannan kuma haƙƙi ne na tsakanin Allah da bawa, kamar da maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa awwal ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamati as-salatu. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi da shi ranar alkiyama sallah. To kuma hadisin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farko abin da a yi ma bawa da shi hisabi ranar alkiyama to shine maganar jini, inda aka zidda jini ko raunata wani ko kashe wani, to shine abin da za a fara hisabi da shi. To shi malamai wato wancan ɓangaren tsakanin Allah da bayan shi, to da sallah za a fara. In aka same ta ta cika, kai za waje da ta aka kubular sara amali. In aka samu sallar ta cika, to sai a karɓa da sauran duk sauran ayyukan da bawa ya. In ko aka same ta bata tauyayya bata cika ba, to sai a mayar da sauran da aikin da bawa ya, ba sai ma sha wahalar dibar su ba. Abin da ya bata sallah ya bata sauran. To in ko tsakanin ɗan adam da ɗan adam, farkon abin da za a fara hukunci a kai maganar jini, inda aka zidda jini, ko kisa ko rantarwa ko karya ko nawa mai kama da wannan. To tsakanin ɗan adam da ɗan adam to shi za a fara yi. To ta sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ara'aytu law anna naharan bi babi ahadikum yagtasilu fihi kullu yawmin khamsan ma taqulu zalika yabqi min darnihi? Qalu la yabqi min darnihi shay'an. Qala fa zalika mislu salawati al-khamsi yamhu Allahu biha al-khataaya. Sahih al-Bukhari. Bukhari da Muslim muttafaqun alayh. Wai manzo Allah ce ku ban labari mana, da a ce ƙofar gidan ɗayan ku akwai wani tafki, kullum sai ka yi wanka sau biyar cikin wannan tafkin, dan Allah wani abu ya saura ga jikin wannan mutumin? Suka ce a. Sai ce to haka waɗannan sallolin guda biyar, da wanda ya kiyaye sai yana yin su da sharuɗan su cikin lokaci cikin jama'a, to Wani abu na zunubi bai ragewa cikin jikin shi. Aka ta sallah, a kula da sallah sosai. Ita kuma sannan ga wancan hadisi shi wani wasu Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim, in mutum ya kyautata alwala, ya cika alwalai shi, ya hito ya ce masallaci, kuma bai da inda yake da niyyar ta ya sai masallacin nan, ko ba abin da ya hito shi ya ce masallacin nan sai sallah. Ba wani Alhaji ne zai raba kuɗi ba ya ce bari ya ce a sallar nan ta kai shi. To wannan in ya tahi, duk daga kafar da za a yi a aje, za a rubuta mai lada, za a karkare mai zunubi har ya kai masallacin. Shi yasa su sahabbai suka fi jin daɗin nesa da masallaci. Akwai mutanen Banu Aslam ne ina ga ko wanda masallacin su na gida unguwarsu nesa ne da masallaci. To sai suka so su dawo kusa da masallaci. Sai maza Allah ce, na ji labarin kuna so ku dawo kusa da masallaci. Sai maza Allah ya ce, a'a, garin ku zanna garin ku zanna garin, domin duk takar da za ku yi ana rubuta muku lada. Duk taka ka ɗauka ka aje lada ce, duk takar da za ka yi haka ka yi masallacin lada ce. To kaga da wanda gidan shi ke kusa da masallaci taki 100 ya zo, da wanda sai ya yi 1000, kaga ladarsu da kankara zunubin ba ɗaya ba. Shi za shi wani da yamta sunan shi ko cikin hadisin ya ce daga nan bai ƙara marmarin shi gidan shi ya kasance kusa da masallaci ba, ya fi so yana nesa. Da ita sallah tana karkara zunubai, kuma sannan ko mutum ya sallama sallai gina nan kuma yana jiran wata sallah ta zo, ko mala'iku za su yi ta nema mai gafara wurin Allah, su ne mai salati, suna Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, har wata sallah ta zo. Yanzu ai muna jiran ta asuba ta zo. Ita malamai ka ce ba sai ka zo masallacin kana da na masallacin ba, ko gida ka tai burin ka lokacin ya sake ka dawo, to mala'ikun za su ci gaba da yi maka addu'a. Wannan kai cikin sallah kake ba abin rubuta ma lada, da'iman yana cikin sallah. To shi jiran shi za kake ganin ma inda mutane ke gircewa irin jira wurin sallah. Minti ɗaya biyu sai ga ana tawai gewai, ɗaya biyu uku sai a tawai gewai. Babu inda ka je ka samu alkhairi, kuma ba wuri mutum za ya bai ma ci kila mutum a gama a hito ya samu hira ya ta yi. A kula da sallah, sallah babban lamari ce, a kiyaye ta. Wanda ya kiyaye ta Allah zai kiyaye shi, wanda ya kula da ita Allah zai kula da shi, wanda ya ba ta haƙƙinta ba ta kafa da ku a sha ba ta kafa. An gane ko? A kula da lamarin sallah, wanda ya kiyaye ta Allah zai kiyaye shi. Sallah ita ce ginshikin addini. Yasa cikin Qur'ani Allah ya ambace ta wuri da yawa, kaɗan kaɗan ka ji maganar sallah da maganar sallah da. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hubibtu min dunyakum salasan, ko ni an-nisa'u wa tibu waju ila qurrati ayni fi salati. Manzo Allah ce duniyar an sa masa abubuwa guda uku: mata, aure, sai turare. Manzo Allah na son turare, kiyaye. In ko ka wulaƙanta ta, ta za ta wulaƙanta. Ta ce Allah ya da wani ya tozalta ni, ya wulaƙanta ni, Allah ka tozalta shi ka wulaƙanta shi. Ita kuma addu'a ta ba addu'a da za a juya su bace, addu'a ce karɓaɓɓa. A kula da sallah, a kiyaye sallah. Ko mina na ci na ake dora bisa sallah, da an rasa ta an rasa komi, ba wani abin da zai hau. Ita ce ma'aunin da ta cika ta cika, in ta cika ba ta cika ba. Shi yasa ta zo aqimu salata, aqimu salata, aqimu salata da yawa. A tsaye da sallah, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, a kula da ita. Sallallahu alaihi wa sallam. Amma zan Allah duk shekarun da ya zo har ya koma yana yin ta daga tsanin dai, amma bai bata ba, bai bata ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Shehu Ibrahim an tabbatar bai taɓa yin sallah shi ɗaya ba cikin jam'i ba. Bai taɓa ba. Shehu Ibrahim bai taɓa yin sallah shi ɗaya ba ba cikin jam'i ba. Radiyallahu ta'ala. Bai taɓa ba. Da'ima daga gidan shi zuwa masallaci akwai ɗan tahiya wanda zai kawo laha zai gani. Da ya kai shekarun sun tahi, balle ga mai jiki, to gani ciwon kai da yake fama da shi lokacin girma ya zo, amma sai dai a zo da mota a ɗauke shi a kai shi ƙofar masallacin ya shiga. Kuma shi wani abu da yake so da koyon shi da Alƙur'ani, duk sallah in zai hito sai ya sake da resa. Ya ce ku je da Allah ce ba ku zu zina tafi inda kullum masjid, ku riƙi ƙawar ku adon ku wajen kowace sallah. Shine nake cika da kiyaye nan. Lokacin ya kusa kuma jirgin ba a tashi ba. Ga su Sardauna, su Tafawa Balewa, da an shigo an shiga jirgin. Aka ce shi wa bismillah za shiga, ce ai bai tahiya, shi sai ya yi sallar da asar. Ya ce in muka tashi ba da yin ta cikin jirgi, to sadda za mu shiga can lokacin ta ya ita. Aka yi duka manyan garin ƙasa. Ya ce gaskiya ba zai ta sai dai jirgi zai tashi ya tashi. Dole aka jira kowa so kowa kai sallah. Saboda shi wa kula shi da lamarin sallah. Kuma wata ran shugaban Senegal wancan wane ne yake wata taron ya hana sallar juma'a duk ƙasai. Duk ƙasai Shehu kaɗai ya sallar juma'a. Shi sai da shi kaɗai. Radiyallahu anhu. Ita sallah wata abu ce muhimmiya da an rasa ta an rasa kuma ba nurin da ake kaiwa abu sallah. Sai dai in kahirci masa ɗaukan fi sakar kalu nakum lil musalli ko me ya kawo ku cikin wuta suka ce dan ba mu sallah. Dan ba mu sallah. Da an rasa sallah to babu wani gidan da za a shiga to sai dai in na kafirci. Idan muka karanta baya ko yana cikin dalilan hana shan giya, saboda ni giya tana tozar tana hana sallah ko inma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa an salat. Sai za ka ce to a bari, tunda da har giya tana so ta kai ga sallah, to wannan kam sai dai ta abarta. To a kula da sallah. Kuma zai za mu karanta nan salar khawfi ko salatul khawfi. To kai ka san lamarin sallah babba ne, da akwai wani wuri da ake barinta to da an ɗauke ta sada ake yaƙi. Inda akwai wani wuri da za a ɗauke ma al'umma ita, to da an ɗauke ta wurin yaƙi. Amma aka yadda dai ta samu a yi, a dai yi ta ko ta wani hali ne. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke ga fa in khiftum farjalan aw rukbana. In kun ji tsoron makiya, kun ji tsoron makiya za su zo su yi maku illa, ko wani tsoron mai kama da wannan da ba na makiya ba. Malamai sun ce ko da kamar sailin wani ruwa, kamar inda ruwa yake malale, ba a san ma daga inda aka shi munan ba mu da irin wannan wuraren ne, amma wurare ana yin shi aka ji ya taho, to wannan kuna gudu kuna yi diya halitta don ku haye ko bisa zuwa inda za ku tsere mu inda ruwan zai. To farijalan ko ƙasa ne bisa kawo ku kuna tahiya kuna yi kuna sallar bisa kahuwa kuna tahiya ana yin ta haka ne da ta samu, ana kaddara ima'inta da ima'in sujada, a yi ta ne sai an yi. Amma haka kawai ba mutane sai zanne ba sallah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Aure ku bana ko bisa dabba kuke, nan ma sai ku ta yi. Kana bisa doki, kahurai sun biyo ka, Kana gudu kana yin sallah, da a yi ta dai haka nan. Jama'ar akiwon hazi salatul khawf ita ce sallar tsoro. Ita sallar tsoro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce Banu Quraiza an yi sallar azhar, to sai suka ga duk musulmai sun shagala sun tayi wurin sallah, sai suka kafirai suka kai ai ko ga dama mun samu, in za su yi wata mu ba su, sai za su yi wata, sai sun shagala da ita, shi kenan sai ya bi musassari. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da cikin suratu Ali Imran ne ko, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai kawo yadda za a yi. Mai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa da zina kafaru ta gafuruna an aslihatakum wa amta'atakum fa yamiluna alaikum milatan wahida. Ya Rasulullahi, sun so kafiran nan ku shagala da wannan sallai, su kuma zo su sare ku gaba ɗaya, su muku ɗauka da su gama. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai hadisi Abdullah bin Amr, akwai hadisi Yazid, akwai hadisai da kusan guda shida da sun zo da kaifiyar sallar tsoro da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah sai aka zo aka yi sahu, da ki ɗaya daga ciki ya zama samfur kawai. Da aka yi sahu, manzo Allah ya shiga ya sallah, aka yi sallah raka'a ɗaya, so za su yi ƙasar ne. Aka yi sallah da aka yi duk gaba da aka kabbara, aka yi ruku'i tare. To da aka yi sujjada a wannan tsarin kenan, ko kuma wanda aka yi wannan suka je suka tsara, suka tare makiya, an gane ko, suka kare su. To suna kallon manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sai masa raka'a ɗaya, da ya raka'a ɗaya sai na nan zane, sai suka tashi su yana tsaye, da dai muke tsaye, to su waɗannan sai suka yi raka'a su guda, sai suka sallame, sai suka tai suka tari makiya. Sai waɗancan rabin su kuma suka dawo suka tsawo bayan manzo Allah, ai shi yayi ɗaya, ɗaya ta rage mai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa raka'a ɗaya, sai ya sallame, su kuma sai suka miƙe, sai suka ci ko raka'a guda. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi ne kamar da kisan hadisin Bukhari da Muslim. Akwai wata ko kuma suka yi sahu duka gaba ɗaya. Manzo Allah ya aka tai aka yi ruku'i, to inda suke son a kai wurin sujada ne, to sai na sahun gaba sahu biyu aka yi, sai suka yi sujada tare da manzon Allah, su na ba sai suka yi tsaye, aka ido huɗu na suna can suna hangen gasa. To sahun baya sai suka tsaye kamar suna gadon waɗannan, an fahimta ko? To haka aka yi, za a taso sai suka cika raka a su guda, sannan su suka tai suka ruku'i, ko suka zagaya suka koma waɗannan suka dawo, ko dai aka yi suka dawo, waɗannan kuma suka zo, su ma maza Allah ya da su, kowa ne ya rama raka'a guda guda, sai dai an yi ta. To sallah babu wani lokaci sai dai lokacin da hankali ya hita, sai lokacin da ya hita. A kula da kallifi bishar da akali ko in jibi na shirin duk abin da Allah ya ce a yi sharaɗin shi hankali. Da an rasa hankali, to in hankali ya ga ya mutum ya so mai kamar mara lafiya ne, in ya kai wannan lokacin bai san inda yake ba, to wannan shi sallah ba ta cikin lissafi tare da shi, wannan shi ban da shi. Shi hankali muhimmi ne cikin rayuwa. Shi yasa babban maki wanda zai baka kayan maye ka sha ka da hankalinka. To ai da ka rasa hankali, da kai da jaki ba bambanci. Sadda mutane za a dafa nama ko cikin kwano a kawo magashi da miyar shi ko da jan miya ka ci, sai ka kwamace ka tafi bisa jirgi ka ɗauki kashi ko mushen kaza ka ɗauka kana ci, saboda rashin hankali. Shi da rasa shi ai shi kenan ba mutum. Shi shine mutum, shine mutum, shine jagora. Shi yasa ake ce mai akalu, ma'ana da baibayi. Shi yake da baibayin ɗan adam. Shi yasa shaiɗan da ya kalli ɗan adam sai ce to nan ga dai hushi, ga sha'awa, ga hankali. In Allah ya taimaka hankalin nan ya shiga gaba, Da hushi da sha'awa ba su tsallake shi ba, to wannan mutuma, wannan halitta za ta zama abin sha'awa. Amma in wani cikinsu ɗaya zai tsallake hankali, to sai ya zama abin tsoro. Domin aka yi fushi, in ya wuce hankali, da zaka ji an lumama wani wuka, an fyaɗa wani da sanda, saboda fushin ya tsallake inda hankali yake, hankali bai iya ɗaure shi ya riƙe shi. Ne ka ji an make wani, ya wuce hankali. Don mi? Sai ya riga ya yi daidai yake jin shi ƙaura ne, hankalin wannan haukan ya tsallake hankalin, fushin ya tsallake hankali, ya yi abin da ya to da hankalin na dawowa sai ga yana neman inda zai gudu. Duk ƙaurancin shi sai bai tsaye nan, ya kashe wani ganin ya luma ya hiddo yan cikin shi ya kashe shi, to zurin gudu yake nema. Sau da hushin ya sauka, hankalin ya dawo, a ina wurin gudu aka kama ni za a yi. Amma sadda zai wannan bayan babu shi. To haka sha'awa, sadda zai kwashi kayan wani ko ya saci kayan wani, ko kawai ga wata waya kawai yana sha'awa ta ya tarbe ta, za ya raba shi da ita, to ta tsallake hankali ne. Yana ɗauka, to kuma neman inda zai samu ya sulɓe ki kagan shi a kama shi. Zai shi ɗin ce to inda hankalin ya ci gabi da ya mai jagora, to zai zama mutum. Yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kusa da yake yaban shi, la ta huɗu ba sa min qura salati ko sallahu. Shi hushi bai tsallake hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma farin ciki bai sassauta shi. Kasan da suna tsallakewa, farin ciki mana sa ya tsallake hankali. To duk wannan shi manzon Allah ba ta sallallahu alaihi wa alihi. In yi hushi yana nan cikin isma ce, sau shi da mama asumi ne. In farin cikin ne kuma haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To fa in khiftum, in kun ji tsoro makiya kada su zo su mame ku su kashe ku, to fara jala ko kuna gudu ne sun biyo ka makiya, kuma kana magana kana ga sunan ga sunan, kuma kana yin sallah. Fazkur fa iza amintu, idan kuka amintu kuka samu inda za ku natsu, tsoro ya wuce, kun ga bayan makiyan kun je inda za ku zama cikin itimi inani da natsuwa da aminci, to fa zikrullah. Wannan yanzu nan ana maganar sallah ne. Wannan fa zikrullah, to ku yi sallah. So da ita dukkan ta zikiri ce duka ko wanda ya manzo Allah magana sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah ya ce inna kalamun nas la su hadha salati inna ma hiya tasbihu wa tahmidu wa zikrillah. Yace ai zancen dan adam bai kamatuwa a cikin sallah. Ita sallah kawai tasbihi da tahmidi da zikirin Allah ne. Karatun Qur'ani zikiri ne, Allahu akbar zikiri ne, an fahimta, tahmidi zikiri ne. Duk waɗannan abin da ake rabbana lakal hamdu zikiri ne, tahiyyar zikiri ne. To shi za su Allah ce fazkurullah, kawai ku yi sallah kama Allah, kama yadda Allah ya sanar da ku yadda ake yin ta. In mai raka'a biyu ce halin ƙasar raka'a biyu, in mai raka'a huɗu ce raka'a huɗu, da tsayuwa da ruku'i da ɗagowa daga ruku'i da sujjada da ɗagowa da sujjada. Shine kama allama da sharɗanta da Allah ya aje da za a yi ta. Amma in to ko ana gudu ana ta yi, to da halin tsoro ne yadda ya san da ku malam takunu ta'lamu, abin da da ba ku kasance kun sani ba, da ba sai da za a yi ta ba, amma Allah sai aka sauko da yadda za a yi ta, aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma shi zai bayani. Dan cikin Qur'ani an kawo ta jumlace, sallah dai aka ce ko warka ummar raki'in, ku sallah tare da masu sallah, ko ku yi ruku'i a zahirin yadda lafazin yake tare da masu ruku'i. To ya za a yi ruku'in? Manzala shi ya koyar da za a yi ruku'i.
Nan ba sai da za a yi shi. Don abin da ke ruku'i dukawa, to wace irin duka an duka za a yi a lafzi, to matsala shi koyi da za a yi. Ya ce sallu kamar ra'aytu muni usalli. Shi Qur'ani ya kawo ta, amma ni ne zan muku ita a aikace ku ga yadda ake yin ta. An kawo maganar sallah, shi zai yi ta a aikace yadda ake so a yi ta, to sai a koya wurin shi. Duk to bai nasu ma zuwa ilaihim min rabbihim, ko an saukan ma da wannan littafin dan kai musu bayani. Shi kowa sanin abin da Allah yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma lam takunu ta'lamu. Na wallazina yatawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
نعم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن معروف، والله عزيز حكيم. والذين يتوفون منكم, waɗanda suka mutu daga cikinku, wai zaruna azwajan, suka bar mateki. Mateki ɗin nan in za ka ji yadda ake magana ko'ina, to ana kawo matan jami'i, in ma dai ko saboda lura da su matan ko da daidai ne kowa ke gare shi, to su matakin da ta wa'inda ta wa'inda ta sun zama a zawajin, ko kuma masu biyu da uku uku da huɗu, to sun zama azwajan. Jam'i dai ne azwajan ko banki kuma ta abala kuma da nisa'i masane wasu lasawar ba ko auro nan suka yi muku daɗi, ko biyu ko uku uku ko huɗu. Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw imanikum zalika adna alla ta'ulu. In ba za ku iya yin adalci ba, to sai ku tsaya da ɗaya. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce biyu, uku, huɗu alkhairi. Allah bai taba umarni da sharri. Inna la ya'muru bil fahsha. Allah bai horo da alfasha. Tunda ka ce ai biyu, to shine alkhairi. Ukun ma alkhairi ne, hudun ma alkhairi ne. In ba alheri Allah bai ce ai. Inna la ya'muru bil fahsha. Allah shi ya yi ku sanin daidai abin da ya dace. Shi ya shirya muku rayuwar. Hakimu shi ne gwani yadda ya dabbara da za ku rayu. To tun da ka ji an ce wannan, sai dai in ku juya abin ya zama sharri. Amma shi dai alkhairi ya tsara muku na rayuwa. Da biyu da uku da huɗu, to duk ya tsara muku alkhairi. In kaga sharri ya shigo, to daga wajen ku ne. Amma bai tsara da sharri. Ko kuɗi ya ce yau manta da ka khairan ko? Walau sai tulali al karam min al wanda ya ba alheri. Yau in ka ga mutum ya mai da kuɗi sun zama sharri, to shi ya juya su, amma shi wurin shi alkhairi yake ba tabaraka wa ta'ala. To wanda ya bar mateki zai mutu, nan in ya riga ya mutu ya wa wasiya. An gane ko? Za ka ce wallazi ne ta kona minkum wa zalna azwajan. To wasiyatin da azwajin mutane wanda ya mutu ya bar mateki, to ya wasiya, wato wanda ya ji alamun mutuwa ya kusa mutuwa, wanda ya mutu ai shikenan. La azwaji, ga mataye, mata'an, wani abin da za su ji daɗin rayuwa da shi, ilal hauli, har zuwa shekara. Farkon lamari tun kafin musulunci ana ihdadi, ana takaba.
Amma shekara ake. Mun karanta ranar hadisin Bukhari da Muslim ko? Shekara ake. Shekara ana sai macen a samu wani ɗan ɗaki, sai a je kamar buka, kamar shekar tsuntsu ɗaki nan za a kai ta a aje ta nan, komina komina haka za ta shekare a wulakanci, a lalace. Sai da musulunci ya zo ya tsamo ta. Ai mata sun ne musulunci butulci, kuma ba masu zuga su sai kafiran na yamma, kafiran yamma ba, turan yamma wallahi. Kuma su ma can macen ba bakin komi take ba. Ka je ga ko Amerika nan da nan fat ka ji mutum halin matar shi ta mutu. Ƙwarai ko nan ko ba sai dai su su halaba mijin ba, ko zanen shinkafa bera da ana Kaduna ya kashe matar shi, sai dai su su kashe maza. Ba lokacin da suka yayin kashe maza ko? Ƙwarai ko ba an danne musu haƙƙi ko rabon gado ko Musa ba a raba daidai da mace ba. Kuma fahimta ke wasu da su arnan kawai ta'addanci ne, dukkan rabon wajen mace yake koma, duka rabon na mace ne wurinta zai koma. Na mu je cikin rabon gado kila ba ko Allah ya kai to gaira ikhir. Sannan lal hauli har ya zuwa shekara abin da za ta ci. Abinda ya sa nan sannan ba a raba gado da mace, ba magana gado, gado bai zo ba, ina fata an fahimta. Shi za ka ce ya mata wasiya da abin da za a ba ta cikin dukiyar shi wanda za ta yi ta ci har ta kai wannan shekara ta gama ta kaba. Lal hauli gaira ikhrajin, kuma kada a hitar da su daga inda suke, a batta nan ta idda ta nan, sai dai in ita ta hita. To in ita ta hita to na buƙata ta shi. Wannan a Malikiya ko sakin mace aka yi, ai asalin to ta zanna ɗakin ta ta idda, mun karanta a baya ko, ta zanna ɗakin ta ta idda don ya fi sauƙin su daidaita da mijinta. Ya da za mu za ta laƙa na samu tallikun laidatihinna wa ahsul idda wala takhrujuhunna min buyutihinna. Kar ku sake ku fitar da su daga cikin gidajensu, balle ku kwaso mata kaya kana wasowa waje. Kar ku hidda su, su ma ɗin wala ya kharjina, su ma kasa ce za su yi ta su ɗakin su. A'a, ta tsaya nan ta yi idda ta, ya ciyar da ita, ya shayar da ita. Shi ne aka ce, kaga mun zana al'adar mu ya koma al'ada, da ma an sake ta kawai gida ta. Gida ta yi. Amma a nassin wannan sai ka ce nan za ta yi idda, sai ta ce a'a, ita ba ta za ta yi idda, nan gida za ta. To ba wajibi ba ne a ciyar da ita. Kamar ta gudu ta bar ladanta, sai dai inda goyo. Inda goyo sai ka ce da ita, saboda wannan ɗan sai ya sha nono. To na zai samu ruwan nonon sai ta ci abinci. To wannan sai ka bi ta da abincin da wannan yaron zai ci. Ko ku yi tsada, ta shayan ma da shi ka biya ta. Ita ɗin wai ya halatta. Ko ku nemi mai shayarwa a yi tsada ka biya. To sai ta la zuwa ta mutane wani kai da kaza. Fa in kharajna, in suka hita da kansu, to wannan fala junaha alaikum. Ba laifi akan ku fi ma fa'alna fi anfusihin, cikin abin da suka aikata ga kawunan su min ma'arufin, amma wanda yake da alkhairi ga shari'a. Wallahu, Ubangiji, azizun, mabuwayi ne, fi mulkihi, a cikin mulkin shi, hakimu, kuma wanda yake gwani, fi sunhi, a cikin aikin shi. Gwani ne cikin abin da ya sa dibatin da muka taho. Falle, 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 har da abin da ba ka tunani. Mu ba musamman ana yi, in ba cikin Buhari da aka ji ba. Cewa ana ɗaura aure da mace ba ma haɗa sadakin ko nawa ba ne. Ko?
Wani da wasu ana yi. An a ɗaura auren ba a ma san ko nawa za a ba ta ba ma yi ba. Kuma sai auren ya mutu bayan da makaranta ta ba da guda mai bi mata, wadda ita kuma an yi sadakin, amma ita ma ba a kai gaba ta ba. Don aka ce waccan a je da a ba ta kuɗi, wannan a ba ta dabon abin da aka yanka mata. Sannan Allah zai sake maimaita saboda sauran mata ma wanda aka sake su ma su shiga. Allah shi ne gwani fi mulki ya cikin mabuwayi, fi mulki ya cikin mulkin shi, ba mai gajiyar da shi, tabaraka wa ta'ala. Duk cikin aikin yake. Kowa nan abin da ya ci wurin safar wajen buɗe baki, ana na ana ta aiki. Allah na nan na ta aiki. Kawai kai dai ka ci ya shiga, kawai ka ban mai aiki. Shi zai tace ma wannan abinci. Wani ya nufi ido wajen gani, wajen ruwan idan, wajen ƙwalwa, jini, wajen gashi, wajen farce, wurin fata sinadarin da ke buƙata kar ta bushe, wajen kwada, ko ina a tura mai nashi. Ba ko ka ba da ko ina wannan aikin a nema shi. Baka san kuma sanda ake ba. Amma gode gode ma Allah ya gagara. Wa qalilun min ibadiy shakur ko? Kaɗan ne cikin bayana masu gode mai. Yanzu an ta duk kullum duk wani abin da ka rasa ka nema Allah ba samu ba, to ya baka wani wanda yake shi. Duk abin da kaga ka rasa wurin Allah, to akwai wani abin da ya baka kila ma ba roƙon shi ba wanda ya yi wannan. Yanzu wannan aikin dalutin na abinci da ake a gyaggyara shi har a kai a fidda mara amfanin ya zama kashi, wannan ya zama fitsari. In ka samu matsala aka ce sai an je asibiti a yi, an san ajali ya zo. An san ajali ya zo. To na ka kuɗin za a yi biya a yi aiki ya samu, amma shi na taimaka kyauta ba kamar sa ana yi ba, bai ma cikin tunanin hakun ne sai an kai mai nashi na'urorin da ke jin sai an tura musu nasu sinadarai a hidda ma miyau ciki majina da a hidda. Afara'aytum ma tumnun antum takhluquna am al-khaliqun. Ku diba maniyin da kuke haɗawa, ku ke haɗa maniyin ko muke haɗa shi. Duk wannan abin da ka ci duk za a yi da waɗannan abubuwa duka cikin jiki wannan wanda ka ci. Allah ce an aure da sanan na khalaqana wa kun min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wai mutum, wai shi mutum, wai ya mutu da abin da muka yi shi ne, ba daga ɗigon mani ne muka yi shi ba, amma zo ya zama wani abokin jayayya ne, shi ne muke ta hidi ya hidi. Ko min makhluq khalaqa min ma'in dafi. Wanda ganye ne aka yi shi wannan ɗan adam din ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Min ma'in mahin ko daga wani ruwa wulakantacce kazantacce daga nan aka yi duk wannan saurin kan na ɗan adam da takama da ji daga wani ruwa ne wanda yake koma baya, da shi aka yi shi. Na wadda matallaka ta mata'an bil ma'ruf.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Yake shi Azizun Hakim ya zo cikin Qur'ani da yawa ko? Akwai nan da ya taɓa ba da lakanin shi. Ana karanta shi 47 bayan kowace sallah saboda samun kuɗi da samun rinjaye. 47 bayan kowace sallah yana ci a riko. Wani sharifi ne ba da shi ko? 47. Ni ina yi ko a dace sha Allah. Ya Azizu ya Hakim, ya Azizu ya Hakim ake karanta shi. Ya Azizu ya Hakim. Na a ita wannan ayar da muka karanta, an yi nusahata da ayar da muka wuto baya. An gane? Yawa. Wanda zai tafi wannan nuna azawa ne ta rabu da an fusu inna arba'ata ashhurin wa ashira. An yi nusahata da wannan. Abinda za a ba su kuma na nauka, an yi nusaha shi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la wasiyata li warisi, ba wasiya ga mai gado. An fahimta? Da aka ce ai wasiyatun li azwaji, to ba ai mai gado wasiya yanzu. Da ba su gado, ba su ma cikin lissafi, kuma gaji su ma ake gada. In mutum ya mutu ya bar mata, to cikin 'ya'ya ko ne wanda yake so sai ya zo da bargo sai ya yafa mata, to ya kama ya dage wannan. An gane? Da wannan ya dage, wannan tashi ce. To je za a can sai Allah ya ce la tankihu ma nakaha aba'ukum ko illa ma qad salaf. Kada ku aure wanda iyayenku suka aura illa ma qad salaf. Sai dai abin da ya riga ya wuce, ba wannan ya wuce. An yayi. Kamar jam'i ne can masu kuma wa anta jam'u bayna al-ukhtaini, shi ma illa ma qad salaf. Ba a hada ya da kanuwa. Shi ma illa ma qad salaf, sai abin da ya riga wuce. Da ana yi jahiliya. Har da farkon musuluncin ana yi na hada ya da kanuwa, ka aure a aure kanuwa da ana yi. Sai aka ce a to yanzu ba sa ba, sai dai ɗaya ta tai, ɗaya ta shi. In yacce ke gidan kaga kanuwa kana so, to sai dai yadda ta yi, ita kanuwar ta shigo. Ko in kanuwar ce kenan kaga ya kila ta yi hankali, to kanuwar ta ta yi ta shigo. Amma ba sa haɗuwa. Kamar mace, kamar ita macen kana auren wata, to ba ka auro yau uwarta ko kanuwar uwarta, sai dai ita ta fita sai ka auro yau uwar ko kanuwar uwar. To shine to yanzu ba wasiya, an kashe wasiyai su ga matan, tun yanzu an shigo da su cikin gado ko wala kunna rubu min mata daga to illa kun lakum walad ko suna da 1/4 cikin abin da kuka bari. Yau in ba da in ko da sai su koma 1/8 na abin da aka bari. To yanzu wannan babu shi, maganar shekara ta dawo wata 4 da kwana 10, magana a yi masu wasiya shi ma babu, tunda suna da gado. Shi duk wanda yake da gado to baya mai wasiya, baya mashi wasiya, sai dai wanda bai gado. Kai mai wasiya ka ce in ka mutu a bashi abu kaza, shi ma kada ya wuce 1/3 na abin da ka bari. Da ka ce a bashi miliyan 1, sai aka zo a gami kuɗin duka kusan miliyan 2.5 ne, to ba shi kenan ba mu shiga. Amma za ka samu kuɗin sun kai miliyan 3, to sai a bashi miliyan guda shi, su kuma magada su raba sauran. Na da abin da ka ce in dai bai wuce 1/3 to sai a bashi. Fa in walil matallaqati, mataki waɗanda aka saki, to mata a jiyar da su daɗi. Can sai aka yi wayan talakatu na sa'a ko malam ta talakatun hawa lam tamassu hunna wa lam taru lahunna faridatan famatti uhun. In ka ɗaura maku aure da mace, Ba a yi sadakin ma ko nawa za a bata ba, a yanka mata ba, shine tambayoyin yanka ba, ba a yanka ba kuma ba a tare da ita ba. An gane? Sai auren ya mutu, to fa mati wannan wajibi ne a bata wani abu a rage mata daddadi da labarin da ya gama gari cewa an ɗaura mata aure. To sai yanzu wannan sauran waɗanda ma aka saki su ma a masu mut'atun dalaki, a bata wani abu. Kamar da makaranta ce, wani Imam Shafi wajibi ne, wani Imam Malik an so shi wajibi ne an ka mutu kawai in ka sake ta, in dai ba ita ta yi kutukutun da wulakanci da cin mutunci da tozalci ko ta sa ma shinkafa bera ka gane ka ji warinta baka ci ba yau ko ka ci da kyar likitan larabawa ka sake ta, to wannan ba baya mata tabbata ba mata atu za mata. To ta yi ta'addanci, mata'un bil ma'ruf, amma ita ma da alkhairi bi qadar al imkani, gargwadon ikonka. Shi ana lura da shi. Shi kuma Shafi ya ce a dibi shi, a dibe ta, ita ma sai an dibe ta. In ya ku bayi ce to, in ba ya ku bayi ba ce to dole ya mata abin da zai zama to jabrin ne da khadira, abin da zai bata ya kasance za ta ji iya mata alkhairi. A gan kana aure a gidan masu wani abu, to dole a samu abu mai kwari ka bata. Kuma da 'ya'yanmu ne na almajirai sun ga mata abin da ya sauka. Kenan. Ana ta tsalle na abin da kai kawo ba. Ta mu bil ma'ruf. Bil ma'ruf. Mun dai lura, bisa da aka zo aka yi magana sai Allah ya ce bil ma'ruf. Bil ma'ruf ne. A sa alkhairi ciki, a lura. Yau kada a kwari wancan, kada a kwari wannan, kada a danna wancan, kada a danna wancan. Mun kana can baya ko? Wani ne can ke canan fi zo sa'atin min sa'ati. Wa man qadara ala rizqi fal ma ata wala la yukallifu nafsan illa ma ataha. Shi wanda yake da shi da yawa a ciyar da yawa, wanda yake da shi kaɗan ya ba da daidai da muka ba shi, wanda muka mace musamman mun mace shi, wanda muka yalwata ma musamman yalwata ma. Hakan alal muttaqin, wannan wani haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. Wannan ba duk mai tsoron Allah to haƙƙi ne in ya sake ta ba ta wani abu. In kuma kai baka tsoron Allah sai ka ce ba ka. Ai, haka aka ba na amsa cikin magabata salaf ko? Na'am. Kazalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Kazalika haka nan yubayyin Allahu lakum ayati la'allakum taqilun. Allah ne yake bayyana muku ayoyin shi daban-daban la'allakum taqilun, ko ko hankalta. Ko ko hankalta. Na alam tara.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na dama shi Qur'ani akwai hukunce-hukunce, akwai hikayoyi, kissa. Na hannu kusu alaika a hasanar kasasi wa man sadaqu min Allah hadisa. Duk labari, duk kissa, duk hikaya, duk hikaya, to mahi ingancinta, number one ɗinta, ta wadda ta zo cikin Qur'ani. Sannan ta bi wadda aka ji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kam la taqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha in tabi'u illa ma yuha ilayhi. Shi abin da aka ji daga wurin shi, daga kuma ingantattun masu kawo labari. To wannan Qur'ani ne yake ba da wannan labarin. Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai baka gani ba ila allazina waɗannan kharaju da suka hita min diyarihim daga gidajensu wa hum ulufun, su dubbai ne, dubbai. An ce 4,000, an ce 8,000, an ce 10,000, an ce 30,000, an ce 40,000, an ce 70,000. Makinin dai da sa'in sa ko an ce su 70,000 ne. Hazar da mota don tsoron mutuwa. Alloba ta shiga garin, sai suka ji tsoron mutuwa, suka ce mu ita mu bar garin nan, mu ce wani wuri inda babu wannan allobai. To sai suka hita. Amma su ulufun dubbai ne hazarar moti saboda tsoron mutuwa suka gudu. Wasu mutane daga cikin Bani Isra'ila. Faƙala lahum Allah, sai Allah ya ce musu mutu, to dukkan mutu. Shikenan sai suka mutu. Dukkan mutu. Tsoron dai mutuwa ce ko? To dukkan mutu. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ana gama wannan ayat zai magana yaki. Wai kama ana gama mu'mine magana yaki za ta shigo. In dan tsoron mutuwa za ta sa ku ki ta yaki, to kun ji wasu yadda aka yi su. Ina fata da ko? Kamar an kawo wannan ya zamo tashji'i ga su mu'mine. In dai dan tsoron mutuwa, to wasu ma sun hita saboda annoba na ce su mutu. To kuma in kun ƙi hita yaƙi don tsoron mutuwa, to sai dai kun mutu. Aina ma ta kunu da rukun mutu law kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke da mutuwar sai ta zo. Kuma ko baka mutu sannan ba, to akwai ranar mutuwa. Ko nan baka mutu, to sai dai ka mutu. Ko asibiti ka kwanta ana murna ka taso, akwai ranar rashin murna ko. Don ba an wasa ba ne, an lokacin da ya faƙalar wallahu mutu, sai Allah ya ce musu dukkan mutu. Shikenan sai suka mutu, amma sai suka tafiya kwana 8 daga garinsu. Akwai tafiya an mai nisa ce wanda suka kwana 8, sai Allah ce to kun mutu. Fama tujar duka sai suka mutu gaba ɗaya. Sun ma hayahu, sannan sai Allah ya raya su. An ce shi Hizqilu, annabin wannan lokacin Hizqilu, halifa na uku kenan ko daga Annabi Musa alaihi salam, da ya bar Yusha'u sai Kalibu sai shi Hizqilu din. To sai ta'adda Allah ya raya su. To sai Allah ya raya su. An ce da ya zo ya ga duk sun mace, ya ta'adda Allah ya raya su. Allah ce to zan raya su akan gidanka don ka gani. Sai Allah ya ce ka kira ƙasusuwan sahara. Sai ce ayyuka ne za ku ta mi ya ku ƙasusuwa ku taru. Da sai ƙasusuwan suka taru. Sai ga wannan ƙashi ya tona ya tona ƙashi. Sai ce aka ce to kuma ka kira sauran haɗin. Sai ce ya yi wani izamu ko iktasbi lahaman wa daman wa asaban, ko wannan ƙasusuwa ko nama, ina naman zai zo ya lulluɓe ku da jini da tsoka ko haɗu. Nan da nan sai ga taɓa da taɓa ko ne na haɗuwa. Sai wata to ka kira ruhu, shi ma ya kira ruhu, sai ma zo ka shiga cikin kowane. Kawai sai gama sun miƙe. To sai suka tashi. Da suka tashi, shi kenan suka ci gaba da rayuwa. Amma su an ce har suka gama rayuwarsu Wannan bishi-bishi mutuwan na bin su. Ko to hanyi suka sa kowane kala ne, sai ya koma irin na kawai, sai ya koma fari. Kaga sai mutum ya nesa nesa. Sai su koma fari. To har da irin wannan wari-warin irin na gawa ake. To shi yasa har yanzu duk Yahuda za ka ji su da wannan wari-warin. Ai su ne asalin Yahuda har yanzu. Inna Allah, Ubangiji da zu fadalan alin nasu. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawa ne ga mutane, yana da falala da yawa, yana daga falalar shi rayu waɗannan da ya walakin na akasarar nasu la shukuru, sai dai mahi yawan mutane ba su gode ma Allah. Wallahi ba su gode ma Allah, ba a gode. Ka kai azumi, ka sha kokonka ko da alawa ko sai ka gode ma Allah. Wani na nan ga soye, ga farfesu, ga kwai, ga abubuwa fruits iri-iri, amma so ake aka kuɗin nan sarari yana kwance ba lafiya. Shi sai da dama shi ke da lafiya ya sha wani koko. Ko an ce an yi wani mutum ya rasu nan wanda kuma na haushi da yake wani gari ne, to sai bai lahiya. Sai an yi doshi an shanye. Sai wani mutum da ƙaton gatari jibgege ya yi tana neman haskari, sai ta kuka, yana kallon shi yana kuka, za a ce to san shi. Aka ce baba lahiya, ya rasu mutum. Ya ce dama shi ne ma ya gan shi. To ai ya mance da wanda kawai ta rasu ya gan shi haka. Ya mance da zai ce zai shi sai ci abin da yake so, da abin da ya samu sai ya ci. Shi mai daɗin wanda za ka gane in kullum ɗawunsu zai ci na iya ci, amma bai ci. Ashe duk abin da ka rasa Allah wani abu na ya baka wanda ya yi wannan. Allah kila ma samun wannan ya sa ka bai baka wani abu. Alhamdulillah. Allah biya bukatun. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Inda muka yi daidai Allah ba mu lafiya. Inda muka yi kuskure Allah shi ya yi mu. Allah ba masu kuskure ne. Allah ka yarda da lamuran. Allah ka tausaya ma al'ummar maza Allah. Allah ka kawo mu mahita. Wannan hali da ake ciki, Allah ka yaye. Allah al'ummar nan na cikin larura, Allah ka kawo sauƙi. Allah al'ummar nan na cikin larura, Allah ka kawo sauƙi. Allah ka kawo mahita. Allah ka kawo mahita don isa Muhammadu Rasulullahi. Iyaye na nan da dama ba su sallami 'ya'yansu ba. Ɗinkin sallah shi kuma rabon ba mai ba Allah kuka aiki. Allah ka tausa ka kawo kowa yadda zai yi. Allah ka kawo kowa yadda zai yi. Ta inda ake zato ko ta inda ba a zato. Allah ka hore mana matsalolin mu damuwoyin ka sama Allah sanar da ita lafiya. Allah ya sanar da ita lafiya. Allah duk mai talo rikici, Allah ka haɗa shi domin rikici ko cikin jikin shi ne. Har ya mance dai zai talo rikicin balle a rikici. Albarkar Muhammadu Rasulullahi. Allah ka zama gatan mu, Allah ka zama tare da mu. Wanda dai ne mu da shari'a Allah ka mai da mu sharrin shi. Mu kuma Allah ka bari mu ne wani da sharri. Ko mun ma kutsa mun da yake sharrin Allah ka bari sharrin ya ji wajen shi. Kuran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kawo arziki mai yawa da hudodi na arziki masu yawa. Kowa da damuwar shi Allah ka san damuwar shi, Allah ka yi maganin damuwar shi. Barka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا من الجلال يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Arama, alhamdulillah.